Maulidi, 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 maulidi ake cewa ne ma ko mauludu? To ko ma dai menene dai a watan nan ake yin sa.
Ni da mu haka nake so.
Idan kai ka so hakan, ai wasu basu so hakan ba ko?
A banza man kare.
Gaskiya dai kan a banza man kare, saboda ni da ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Yan ɗariƙa suna son maulidi kuma suna yi, dan haka a ban musu kayan su. Ku kuma yan izala.
Da an magana ku ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma zuciyar ku irin ta Fir'auna ce.
Tabbi jan babbar magana, zuciyar mutum irin ta Fir'auna ai ya shiga uku. To amma wai tsiya kai ina ruwanka?
Ko giya zan ga mutum ya sha bai dame ni ba, shi ya sha wa kansa.
Gaskiya dai ka da haka in izala ku ba yan ɗariƙa su yi maulidin su kawai a bar musu kayan su, amma fa ni ba zan yi ba.
Sai na sharara maka mari wallahi.
Akan na ce ba zan yi maulidi ba kawai shine zaka ce zaka sharara min mari? To wasa ma nake yi, wannan maulidin da ni za a yi shi.
Dama na fahimci kai munafiki ne dama tun ba yanzu ba kake so koma cikin su.
Na ce ba zan yi maulidi ba an ce za a sharara min mari, na ce zan yi maulidi kuma an ce ni munafiki ne. To wai ni ban gane ba, wai ko me kuke so mutum yayi ne to?
Kamar ka mutum shigo kai.
Ni fa baki na baya shiru, suna na sai na faɗa shi yasa nake faɗa yawwa. To amma ni shawarar da zan ba da a nan ma, me zai hana a daina yin maulidin ma kawai kowa ya daina?
Babu shagen da isa.
Babu shagen da ya isa kuma kai baka san cewa in izala suna da ƙarfin da za su yi yin wa'azin da zai sa a daina yin maulidin ba?
Ƙarya ne wallahi.
Ƙarya ne ko? Zaka ga ƙarya dan dai ko Dr. Idris Dutsen Tanshi bai magana ba ne a wannan maulidin, shi yasa. Shi fa cewa ma yayi fa da maulidi gwara kashi.
Eh eh.
Wai baka ji abin da na faɗa ba?
Maimaita abin da ka faɗa gaba.
Eh to zan ƙara maimaitawa, amma asalin magana ba ni na faɗa ba, Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ya fara faɗan maganar cewa ya wai da maulidi gwara kashi.
Kai bugagge, ka ji tsoron Allah.
Ya sun haka ni dai na ji ya faɗa a cikin wani wa'azin sa.
Kai ni baka san da wannan wa'azin nasa da kiɗan goge duk ɗaya ne ni a wajena ba.
Kai Dr. Idris Dutsen Tanshi kake faɗa ma haka?
Sahabi ne shi? Ko tabi'una ne shi?
Kuma fa haka ne yasin, ko ɗaya baya daga ciki, kawai dai malam ake kiransa.
Malam nan fa bari ga gaskiya, wallahi billahi la ilaha illa huwa, ba ka jira labarin cewa cinnaka ba, to yafi cinnaka barna.
Gaskiya dai kan yana ɓanna, dan idan ya sako wata maganar guda ɗaya sai ya jijjiga 'yan ɗariƙan Najeriya ranka ta kaf ɗinsu.
Menene?
Tunda baka ji abin da na faɗa ba, ba sai na ƙara maimaitawa ba, kawai dai cewa ne Dr. Idris ɗin ne yana ƙoƙari.
Sannu lauya, za ka fara kare shi kenan ko?
Ba wai batun kare shi ba ne, kawai dai wani lokacin ne abubuwan da yake faɗa kamar gaskiya ne.
To amma fa wannan ba hujja bace.
Gaskiya dai kan ba hujja bace, dan wasu malaman kawai malum malin ne, kawai da ana ce musu malamai ne.
In dai aka ce min wata wannan malami ne yana jagoranta Alkur'ani, yana jagoranta gaskiya, ina girmama shi, sai dai in yaƙi Allah kuma sai in bi ta kansa.
To ai da mu kowaye ma idan yaƙi Allah dan an bi ta kansa ai ba laifi ba ne, amma abin da nake so ka sani malam fa malam ne.
To akramaka Allahu, ai shi attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake, him ba a riga yake ba.
Kuma fa maganar ka gaskiya ne, dan wasu malaman kawai a riga ne sai faɗa baki, amma a cikin zuciyarsu zero ne. Kai ni ma kawai da ina goyon bayan maulidin nan da ni za a fita.
Mu ne gaba gaba ma in dai wurin rawa ne.
Kai rawa kuma a gurin maulidin? To amma kuma idan aka yi rawa ya kama an yi abin da bai dace ba ko?
To in ban da abinka, ai yanda zamani ya zo da shi haka za a haƙura a karɓe shi ko?
Gaskiya dai kan an karɓi zamanin kuwa, dan wallahi a gurin wani maulidin cashewa ake yi kamar a club.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me na salati kuma ai abin da yake faruwa kenan yanzu, addinin namu gabaki ɗaya ya zama wani iri.
Ai shi addini an nasihata, addini nasiha ne.
A da ba, amma yanzu addinin ai ya zama ka soki wancan ka zagi wancan, sai kuma masu ci da addinin.
Kai me za ka ce a wannan magana?
Ni kuwa zan ce, ai ni babu abin da zan ce, hasali ma ni na ga wucewa zan yi.
Wa ya gayyato ka dama?
A to ai ni a matsayina na sai na faɗa maka ji barista gogoro walwalin ba sai an gayyato ni nake zuwa ba, kawai zuwa nake.
Ashe baka da kunya, baka da mutunci?
A'a ba dai ni da kunyar, amma dai ina da mutunci.
A'a haba, ai ba mutunci wai a ga mutum a maka da kare.
Kai waye a maka da karan? Ni kike faɗa ma wannan maganar? Kai ka san ko ni waye kuwa?
Kai wane ne? Kai waye?
A to daman kai ai ba lalle ka san ni ba tunda ba layin mu ɗaya ba, amma duk ku bi da ni a hankali kan raina ya ɓaci, dan raina ya ɓaci akwai matsala.
Tabbas matsala ma ba ƴar kaɗan ba.
A to ashe ka san ni. Ni yanzu ma tunanin da nake yi wani magana ma ya kamata in yi ne akan masu yin maulidin nan.
Ni dai da za ka yarda da shawarata, ka yi haƙuri kawai ka zuba musu idanu.
Kuma fa haka ne, ka zuba idanun sai yafi, saboda dama an ce ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru, amma malaman izala su ba sa yin shiru dai ta zagin masu yin maulidi.
Ka san ɗan adam babu mai iya masa sai Allah.
Gaskiya dai kan wannan gaskiya ne, gaskiya ne wannan na gane.
Gaskiya ka burge ni da ka fahimci haka.
A to ai dole in fahimci hakan ai, saboda zama lafiya ya fi komai ai.
Ai ni ba haka na so ba.
A'a kamar ya, to ke me kike so kenan?
Wallahi so ne ka kunna musu wata sabuwar wuta wurin ya ƙara kaurewa da bala'i.
Kai tsakanin izala da ɗariƙa fa an ƙara kunna wuta abin ya ƙara kaurewa da bala'i, anya zan iya kuwa?
Ahab. To ina gogewarka a makirci?
Yes, kuma fa haka ne, na tuna, na tuna.
Sai ka ce ba ni na haife ka ba?
Ah, hab kwantar da hankalinki, zan ko nuna miki kika haife ni yanzu ma kuwa, yanzu kun sanya za a yi kenan?
Kai muke saurare.
Me za a yi, ya za a yi?
Abin da za a yi kawai shine a daina yin maulidi saboda haramun ne.
Ko jahilcin ka bai barka duk ka san waɗannan abubuwan ba.
To yanzu ba gashi na sani ba, shi yasa ai nake gaya ma wanda ba su sani ba su ma su sani ko.
Na lura cewa wuyanka ya isa yanka.
Kwarre mako wuya na isa yanka, shi yasa nake so in ƙara takalo wani rikicin.
Wannan ba daidai ba ne.
In kai baka ga daidan shi ba, to ni na ga daidan shi kuma daidai ne a wajena.
Magana kake?
A ihu nike.
Matsalar kai jahili ne a ƙauyen nan.
Kan bala'i, waye jahilin ni a matsayina?
Kada Allah gafara can. Rufe mana baki.
Ba zan rufe bakin ba, in ga wanda ya isa sani in rufe bakin.
Kai idan duniya.
Asalin idan duniya ma kuwa, dan a matsayina na sai na faɗa maka barista Gogoro Oluwalin ba inda ba a sanni ba.
Kai mara kunyan ina ne?
Ni mara kunyan ku ina ne, duk wanda ya ce zai ja da ni kuwa sai na bashi wahala.
Wallahi kai baka isa ba, ai ni kawun zubin mata.
Ka ba magana dai kake ba dai ni ba.
Muna daidai da kai a wannan garin.
Haka ka ce ko haka ma zaka ce, to ai kuwa zaka ga abin da zan yi.
Sai dai ai karem jini, biri jini a cikin garin nan.
To wallahi in dai haka ne ko ba zaman lafiya a garin nan.
Zama lafiya ya fi zama ne a ce kai ɗan sarki ne.
To ni ba na son zaman lafiya, don haka ba za a zauna lafiya ba kuwa.
Kai ka isa kana mu zaman lafiya a garin nan ne?
To yanzu dai tunda na ji ƙauraye sun fara ihu, yanzu za a yi sulhu. Kun san me za a yi? Ku tsaya ku saurare ni ku ji abin da zan faɗa muku.
Ba na son jin komai.
To in kai baka so ka ji, ai wasu suna so su ji ko dama ni ma ai ba yin kaina ba ne. Tawagan mu ce ta naɗa ni wai in zo in ce maulidi babu kyau.
Tawagar 'yan shaye-shaye ba abin da take yi.
Kai tawagan 'yan izalan ne 'yan shaye-shaye.
Haram.
To ko ma dai me za ku faɗa ku ta faɗa ɗin, ni dai ba ruwana.
Ka gama bayanin?
A'a, ban fa gama bayani ba gaskiya, akwai sauran batu, ku tsaya ku saurare ni.
Sai shawarar da zan baka kawai, in ka samu lokaci ka canja halinka.
To ai na riga na canja halina ko, tunda da na yadda ni ma zan bi 'yan maulidin nan mu je a yi maulidin nan da ni.
Wallahi akan wannan ba zan ja da baya.
A'a, ban ga laifinka ba, dan ni ma yanzu ba zan ja da baya ba saboda na ji labarin maulidin nan fa akwai shagali.
Sannan wannan shagali da za yi abu ne na al'ada.
Wannan gaskiya ne, gaskiya akwai shagali ko, dan na ji labarin har kaji ake yankawa, amma kuma da aka ce wai babu kyau.
Makiya ne.
To ai dama makiya ma komai za su iya faɗa. To amma yanzu za kuke ganin za a yi da makiyan nan?
Kwatance baya yi wa mage ragama sai ga idan ta gane badukku. Yawwa eh.
Kuma fa haka ne, wannan gaskiya ne, da haka ku bar min komai a hannuna, na san abin da zan kulla.
Wannan sharrin da kake so ka kulla ba shi da alaka da manzon Allah.
Ta.
Ba shi da alaka da tafarkin annabi.
Ta.
Ba shi da alaka da mutumin da yake kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne malam, da haka ne na ma fasa yin maulidin, ba zan yi ba.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Masu tambaya na suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafi harkan kasuwancin su ko kuma biki ko suna ko harkan siyasa ko ma dai menene, idan kuna so a muku bidiyo akai, to wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp, WhatsApp kadai banda kira, sai kun zo.